أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato a yi haƙuri, ko da yake ba ma abin da zan ce a yi haƙuri ba ne. Na tashi da abin da ni dai a rayuwata ban taɓa ganin abin da ya gigita ni akan wannan zamanin irinsa ba. Wallahi tallahi, ni dai tun da na tashi a rayuwata, maganganun dai da na ga yau ana sharing ta WhatsApp har ya zo mun naji, ba abin da ya tada mun hankali fiye da wannan abin gaskiya. Kuma ni abin da nake so in ce a nan, shi wannan wanda yake wannan maganganun, Abdul Jabbar kenan. Wato Abdul Jabbaru, abin da ni nake so in nuna ma a nan, wannan maganganun da ka faɗa da kake nuna cewar a'a, wasu ne suka faɗa wa annabi ko menene whatever, ya yi munin ma. Ni wallahi tallahi na rantse da Allah, an yi 'yan shi'a da ake ta magana akai, ake ta magana. Ban taɓa samun wani audio da na ji yadda aka yi dabdala akan manzo sallallahu alaihi wasallam irin wannan matsiyacin audio, wannan matsiyacin audio, karatun da bai da amfani. To wa kake karantawa wannan karatun? Wa kake karantawa? Wa kake karantawa wannan karatun? Saboda inda illar take guda ɗaya ne zuwa biyu. In karatun kake karantawa, wasu sun faɗa annabi, amma kalmomin sun yi tsauri ka dinka jifan manzo sallallahu alaihi wasallam su. Ko mahaifinka ne yau aka ce, ko yayanka aka ce a tsaya a kotu ka shaida me wane ya ce a kansa, in dai waɗannan kalmomin ya faɗa, ya kamata ka saya su. Ya kamata. Ya kamata. Annabi ba wasa ba ne ba, ba mu da abin da, ba mu da wani mutum da ya kai shi. Ka juya kawai ka duba, ka ɗauka a cikin rayuwar mahaifinka, ɗauko kawai iya waƙoƙi da ya yi na yaban annabi. Kai ka san bai cancanci wannan karatun da kake ba. Shi yasa ba a san mutane ba su yi karatu ba su ce dole sai sun zama shugabanni na al'umma wajen koya musu addini. Wannan ya nuna kwata-kwata ba kai karatun ba, in kuma ka yi ba karatun kai ba, zuwa kai kawai kai ta bincike da research. Mutane su zauna a intanet su ta dube-dube, ko ka shiga library na Turawa, na Yahudawa, je ka ɗebo abubuwa kai ta karantawa. A ina aka yi wannan abubuwa? In an yi, kai a ganin kama gaske ne? Ya ma wannan zai, how wannan zai zama, how this could be? Ya wannan zai zama gaske? An zo ka karanta abin da ka ga, ka Allah, Allah, Allah ya ɗauna ma arziki. Na rantsi da Allah, Allah ya auna ma arziki. In an zo kalmomin fa da kake ji fa, maganar kwartanci kake da maganar zina da kwanciya da mace da waye da waye, me ya kawo sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan abu? Na rantse da sarkin da ya halicce ni, tun da aka haifa na shekara ta fi 30, ban taɓa jin wani abu da ya gigita ni wajen aka yi annabi ɓatanci kamar wannan ba. Nan Rahama Sadau ce ta yi abu a ƙasan rubutu, wani ya je ya yi. To wannan ɓatancin da ya yi wancan, billahi lazi na ka ya ninka shi. An yi abin nan a Faransa, Ni ban ma tsaya na ji me aka ce ba, amma na ga yadda mutane suke. Kuma ka gode wa Allah da mutanen duniya ba sa jin Hausa duka. Amma wallahi da duk inda ka shiga wallahi sai sun ma sai ka gane baka da wayo. Wa'annan maganganun gaira ba dalili, to in ka koya wa mutane me ka koya musu wannan? Mutane ba su iya sallah ba, ka koya musu sallah man. Mutane suna fama da yadda ake cin amana da yadda ake zina da waye, duk kai ƙoƙarin koyon yadda za a hana wannan mana. Me ya kai ka can ka zagaya ka rani karatun banza, karatun da ba ruwanka da shi, karatun da kai ka san ƙarya ne. Ni in dai na zauna ana karatu, in na ɗau littafi ina karatu da na karanta ɗaya ko akan wani waliyi ake magana ko waye, da na karanta na ji wannan abin abu ne ma ba zai taɓa yiwuwa ba, kawai ajiye shi nake. To me ne kai kama ɓata lokacin ka wai ka haddace wannan abin? Anya ko kana sallah? In kana sallah anya wace irin sallah kake wannan? Mun san abin da Allah ya ce, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To kai in kana ma sallah wannan ya kamata nan maganganun da kai ai ba kai mun sallah ka ba ta da amfani. Mun san gwamnati ba ta yi komai, mun sani, mun san wannan ba za ta yi komai ba. Ba ma tunanin ta yi, ko da za ta yi wani abu ba mu sa a ranmu za ta yi ba. Amma ba komai, lokaci ne. Abu ya kai kowanne ƙazami ya ɗauko abinsa kan annabi, kuma kai da background ɗinka yake mai kyau da ake gani tun da muka taso mun tafi akan koyarwar mahaifinka har zuwa lokaci mai tsayi. Amma baki ɗaya ka zo ka karkace ka haɗa abubuwanka ka watsa su saboda san rai san mutane su bi ka. To ba kai ka ce ba, amma kai maganganun sun yi ma laushi da ka gaya wa annabi su. Shi yasa Imam al-Bukhari ne yake cewa al-ilmu qabla al-qawl wal amr. Haka ne, al-ilmu qabla al-qawl wal amal, wa dalil qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah, annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbik. Ya kamata mutane su dinka farawa da ilimi kafin ko me za ka yi. Wannan ya nuna duk karatun da kai ma baki ɗaya na banza da wofi ka je kai na iska. Kuma ba shi yasa ba ni ba wanda da zai kai tsaye in ana kwatancen malamin wannan malamin. Na yi karatu, na je, na bar gida, na yi daɗe, na dawo na tafi karatun addini, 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 haka ne ta karatu. Amma na rantse da Allah ko a tarihin da ake gani an ce Abu Jahil ya jefa annabi da magana, wancan kafirin ya jefa annabi da magana. Na rantse da Allah ban taɓa jin wanda ya fito da maganganun haka a malaman irin da yadda ka fito da su ba. Ya yi tsauri da yawa. Me haka? Menene dole sai ka yi mabiya ta ƙarfi da yaji? Annabi? To na rantse da Allah, na rantse da Allah ka saurari abin da zai biyo ma baya in dai akan annabi ne. Kuma mu tsakaninmu da kai sai dai mu ce Allah isa. Kuma ka nuna mana kai waye, ka nuna mana tantagar yawan da bai san abin da yake yi ba ne. Saboda in ba baka san abin da kake yi ba, wa'annan maganganun kowaye ya faɗe su, ko su arnan na duniya, arnan kansu, duk fim ɗin da zaka kalla ka je ka kalla, ba wanda zai fito ma da maganganun ko a bidiyo ko a gatsau haka suna sayawa. Kuma waye faɗi wannan? Me gaskiyarsa? A gabanka akai, kana gun akai, ko a kotu akai, kana wajen a lokacin, sannan kai ka san ƙarya ne. Shi ya kamata ka karanta. Nawa ne suke nan suna cin amana? Nawa ne a inda suke, inda kake karatun, nawa ne ba su iya sallah ba?
Ba mu da aiki kawai shi kenan, sai dai mu ɗauko karatun da ba shi ne ya kamata a yi ba. Ga abin da zamani yake ciki, ga wahalhalun da ake ciki, amma ka ɗauko annabi ka sa a gaba kai ta dabdala a kan saka. To ka jira ai abin da zai same ka. Allah yana nan ai. Ka jira, wallahi Allah ba zai baka ba. Wallahi ba zai baka ba. Wannan ba abu ba ne mai kyau kwata-kwata. Wallahi Allah ba zai baka ba. Mu ba mu sa rai gwamnati za ta iya wani abu ba. In ta yi haka muke so a tsayar da ɓannar, amma ba mu sa rai ba. Amma wallahi tallahi a jira zuwan lokaci, shi za mu faɗa kawai. Abin ba za mu dinka cewa an bawa Allah ba ne kawai, a jira zuwan lokaci kawai. Wannan ma ya zama dabbanci, iskanci, kowa ya ɗauko ƙayarsa da shararsa da bolarsa da komai kan manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna da wani abin da muke takama da shi da ya wuce martaba annabi? Duk tsarkake annabi da Allah ya a cikin Qur'ani, mutumin da aka saukar wa sallah, kai a faɗi wannan maganganun akan sa haka zo kana zama kana faɗa wa mutane ɓaro-ɓaro. Wannan wulaƙancin ya kai wulaƙanci. So aka za mu bau ku ta gaya wa mutane ƙarya? Har ku tashi wasu yara haka ga yara ba hadisi, ba aya, ba komai, mutum ya ta karatu. Cikakken misali babu. In ya zauna ma yana misalin sai ga baki ɗaya ma raina kansa hankali. Babu wanda na rantse ma da Allah zai ɗau saɓa wa Allah ya tsira, wallahi bai isa ba. Yana musulmi ko yana kafiri ya ce zai taɓa annabi ya tsira, wallahi bai isa ba. Allah ne kaɗai ya san meye a ranka, ba mu sani ba. Mun roƙi Allah ya shirye ku, ya shirye irinka, amma dai ina tabbatar maka wallahi ka jira zuwan abin da zai biyo baya. Wallahi Allah ba zai bari ba. Haba, ai rashin kunyar ka ta yawa. Tun da nake a duniya wayannan maganganun ban taɓa jin an fito da su ba akan annabi dai, ban taɓa ji ba. Ba ma wanda na taɓa jin ya tara mutane yana ba su labarin ku zo ku ji abin da an gaya annabi, kuma irin maganganun sai aka yi kaza kenan, sannan aka yi kaza, sannan ka ɗauko kalmomi, kalmar kwartanci, kalmar waye, kalmar zina, kalmar giya, kalmar ka ɗora sunan annabi a kai. Kai kuma wai karatu kake kana fassara larabci, kana fassara larabci, ka je gidan giya a Saudiya ka ji ba a larabci. Shikenan kawai da mutum ya karanta larabci ya fassara, shikenan ya karatu yana da ilimi. To Allah yana nan,